Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na sarfu, darasinmu na baya mun samu Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mun kammala littafi na ɗaya. Yau bi iznillahi wa bi aunihi za mu ci gaba daga nahau na biyu. Kusan na biyu ɗin yana da alaka da na farkon. Yana da alaka da na farko, sai dai kawai ƙarin bayani ne wanda dama babu su a na farkon kawai duka. Ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To malam yake cewa ad-darsul, ya fara littafinsa da Bismillahir rahmanir rahim, sai ce ad-darsul awwal, darasi na farko, as-sarfu, zai ta'arifi akan sarfu, wa ma yadkhulu, da inda sarfu yake shiga, duk mun yi a darasin mu na baya, wa ma la yadkhuluhu, da kuma abin da sarfu baya shiga, duka dai mun yi a darasi na farko, amma dai duka wannan shi ma ƙarin bayani ne ga wanda kuma bai samu darasin farko ba, wannan ɗin ya isa. Yawa, wannan ɗin zai abun nan insha Allah. Sarful asma, sannan kuma yadda ake juyar da sunaye, wal af'al, da kuma ayyuka. Ko kaga an haɗa abubuwa da yawa, inda wancan na baya kusan darussa guda huɗu ne aka haɗa nan. As-sarfu darasi ne daban, ma yadkhulu sarfu ma la darasi ne na biyu, sarful asma wal af'al darasi ne, kaga darussa guda uku ne aka haɗa cikin darasi guda ɗaya. Yawa, akwai kuma darasin da zai zo ya ƙara wanda babu shi a wancan insha Allah, kamar nisba haka da sauransu. To ga ka'idan nan, ga al-khulasa, ga khulasa. As-sarfu, malam ya ce sarfu ilmun, ilimi ne, yabhathu an taghyiri suwaril kalimat, wanda yake bincike akan caccanzawan kalmomi, suran kalmomi, ma'ana yanayi na kalmomi, ila suwarin ukhra, zuwa ga wani yanayi na daban. Mukhtalifa, yani ila suwarin ukhra, zuwa ga wasu surori na daban, mukhtalifa, wacce suka daban-daban. To ana yin haka kuma taba'an lil ma'anil muradatu biha, dan bin ma'anan da ake nufi da ita. Kaga ba zai yiwu a ce daraba yayi duka, daraba yana duka, daraba kai duka, daraba mai duka, daraba wanda ake duka, daraba lokacin da ake duka, daraba sanda ake dukan. Kaga ina ba zai yiwu abun nan ɗin, kaga babu fasaha a ciki. Ko amma ana so a ba da labari akan dukan da aka riga aka gama, sai a ce daraba. Ana so a ba da labarin dukan da ake sai a ce yadribu. Ana so a ba da umarnin yin duka sai a ce idrib in namiji ne, in mace idribi, in maza da yawa idribu, a in maza biyu idribba, in mata biyu idribata. Sannan sai in maza da yawa idribu, in mata da yawa idribna. Ko sannan za a ba da labari akan wanda ya duka sai a ce ad-darib, wanda aka daka a ce madrub. Ko to duka dai ana yin taba'an lil ma'anil muradati biha. Kaga kaman ga misali ya ce mithlu dakhala yadkhulu udkhul, dakhala ya shiga, yadkhulu yana shiga, udkhul ka shiga. Kaga ya shiga, yana shiga, ka shiga. Kaga daga mudari zuwa amri, ai daga madi zuwa mudari zuwa amri. Sannan wajen aiki kenan sai mujtahidun, mujtahidataini, mujtahidin, mujtahidaini, mujtahidin. Mai ƙoƙari, masu ƙoƙari biyu maza, masu ƙoƙari da yawa maza, mata, ai maza kenan. Kaga daga ɗaya zuwa biyu zuwa jam'i. Sannan arabiyyun, balarabe, wanda aka jinkirta zuwa ga larabci kenan. Kaga nisba kenan nan, wancan duka bai yi magana a can ba. To kaga an ce arab larabawa, arab larabawa kenan ko. To kaga idan aka ce arabiyyun na larabci kenan, kamar yadda aka ce al-misri, al-madani, as-sudani ko. Yawwa, to duka kaga ana jingina zuwa kasan kenan. Al-madarsi, madarsi na makaranta kenan. Qalami na alkalami. Sai kuma qulaimun tasghiri, ma'ana qalam alkalami babba, qulaimun kuma yar ƙaramar alkalami, shi ma duk dai babu a na farko, babu nisba da kuma tasghiri duka. Ko ana yin tasghiri don kankanta abu, wani lokaci ma don wulaƙanta abu haka da sauransu. Ko wani lokaci kuma don nuna kusantowa, qubailal maghrib, saura ƙiris. Ko yawa, to sai ya ce al asma'ul mu'raba al mutamakkina, sarfu yana shiga cikin sunaye mu'rabai masu caccanzawa, al mutamakkina wanda suke ɗaukan tanwini, wal af'alul mutasarrifa, da suna wanda suke masu ayyuka wanda suke caccanzawa daga madi, mudari, amri. Hiya allati yadkhuluha sarfu, sune wanda sarfu yake shiga cikin su. Bi khilafi al af'al jamida, saɓanin ayyuka wanda suke daskararru kamar ni'ima da bisa.
Wal asma'i ghair mutamakkina, da sunakin da ba sa caccanzawa, duka sarfu baya aiki a kansu. Ko kaman man haka da sauransu, da haza da ula'ika, ko da allazi da allati da sauransu. Sannan wal huruf kama ra'aita, haka harufa kamar yadda ka sani dai harufa sarfu baya shiga ciki. Sannan ya ce ya tasarrafu fi'li, yanda ake juyar da fi'ili yana caccanzawa ne, sarfu yana aiki a cikin fi'ili ne bi naqlihi, daga ciran toshi, min al madi, daga madi, ila al mudari, zuwa ga mudari, wa ila al amri, zuwa ga amri. Mithlu a'da yu'di a'di, ya ba da ka ba da, a'di ka ba da, ya ba da yana badawa ka ba da. Wata to haka ake yi, sarfu yake aiki cikin aiki. Wa yatasarrafu al-ismu bi qabul at-tahawul min al-mufrad ila al-musanna. Suna kuma yakan caccanzawa ne idan ya ansa, idan ya canza min al-mufrad, daga mufradi, ila al-musanna, zuwa musanna biyu kenan, ila al-jam'i, zuwa ga jam'i, ila nisba, zuwa ga nisba kenan, shine wanda muka yi na arabiyyun din, wa ila tasghir, zuwa ga tasghir, shine na kulai. Da dai ma kuma misalin mithlu mujtahidun, mai ƙoƙari ɗaya, mujtahidain, mai masu ƙoƙari biyu, mujtahidin, masu ƙoƙari ɗaya. Nahawiyyun, na nahawu, kaga nahawu nahawu ne, nahawiyyun kuma abin da aka jingirta da na nahawu. Ulaymun, ƙaramin alkalami, wa kutaibun, da ɗan ƙaramin littafi haka. To haka sarfu yake shiga cikin su. Ta ga amsila nan: a'dal mudarris al-mujtahida kutayban nahawiyyan. Malami ya ba da mai ƙoƙari littafi, ƙaramin littafi na nahawu. Sannan yu'dil mudarris al-mujtahidaini kutayban nahawiyyan. Mai kaga a'da ya ba da, mujtahidun kuma mufrad da guda ɗaya. Sai yudi yana ba da, malami yana ba da masu ƙoƙari biyu littafi na nahawu. Ko to kaga ga mujtahidaini wajen, kaga farkon ga madi, ga kuma mufrad, ga nisba, ga tasghiri, ga kuma nisba. Shi kuma wannan ga mudari'i, ga musanna, ga kuma nisba, ga tasgiri, ga kuma nisba. Sannan a'ti ayyuhal mudarris al mujtahidina kutayban nahawiyya. Ya kai malami, ka ba da masu ƙoƙari littafin nahawu. Kaga a'di madi, mudari, amri, sai kuma mujtahidun, mujtahidain, mujtahidin. Sannan ko yawa ka ba su littafi na nahawu. To wayannan shine wanda sarfu yake aiki a kansu. To ga wanda ayyukan da sarfu baya yin aiki a cikin su, ga sunan. Ni'mal mu'addabu dar, madalla da mai ladabtarwa zamani, tun da dama yake buge mutane, yau ka zo ga sai an riƙe mai hannu ya fita. Bi'isa sharabul khamr, dir da abin sha giya. Kaga ni'ima da bi'isa duk. Laysal kadhub muhtarama, mai yawan ƙarya ba abun karyatawa ba, mai ƙarya gaba ɗaya ma ba abun mutuntawa ba ne. To kaga da ni'ima da bi'isa da laysa duk sarfu baya aiki a cikin su. Sannan sai manittaqallaha fi maharimihi naja, wanda ya ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya haramta ya tsira. Kaga man su ma asma'un jamida ne, sarfu baya aiki a ciki. Sai allazi taba ila Allah faza bi ridahu, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah ya tsira daga rabonsa, ya rabauta daga yardan, ya rabauta da yardansa kenan. Kaga allazi suna ismun ne jamid. Kullu sa'irin ila ma khuliqa, kowanne yana tafiya zuwa ga abin da khuliqa lahu, yana tafiya zuwa ga abin da aka mai halicce shi da shi. Ga kullu shi harafi ne. Sa ko ila da ma da lahu ɗin nan duka, da duka da fi ɗin nan duka su harufa ne, a sarfu ba aiki a cikin su. Yawwa, kullu a man da allazi da kullu duka kaga duka asma'u ne jamida, ko tunda ba su da musanna, ba su da jam'i, ba sa karɓan tasgiri, ba sa abin nan ɗinsu. Sai dai akwai wanda ake cewa naqasu tasrif, wasu malamai suke ce ma kamar irin allazina da haza, ai kaman iya kamar irin haza kai, kaga aka ce haza, hazani misali, da hazihi duka. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mun gama wannan darasi na farko kenan, sai haɗuwa na biyu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.